Ya riga ya faɗa ciki, sai ya mai irin tukin keken kato. Kusa tukin keken kato? Ku bari in karanta abin. Masu bin mu social media, za mu sa abin da ya karanta, sai mu sa abin da ni karanta, sai ku gani ya karanta wurin. In ya karanta wurin ya fassara, tsallake waye tsakaninku da Allah. Ɓoye ilimi ɗabi'ar wata, ɗabi'ar Yahudawa ta. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya ce. Ibnu Taymiyya ya ce: fa inna na'lamu bil iqrar min dinil Islam. Mu musulmi ahli sunna wal jama'a muna da masaniya, mun sani sani na lalura, min dinil Islam, daga addinin musulunci, annal amala fi ru'yatil hilal as-sawmi aw al hajj aw al idda. Dibin wata, ma'ana lallai dibin wata game da azumi ko abin da ya shahi hajji ko abin da ya shahi idda, awul ila'i ko ila'i, aw gairi zalika ko wani wannan, min al ahkamil mu'alliqa bil hilal, ga duk wani hukunci da an rataye da wata, duk wani hukunci da Allah ya rataya shi cewa yana da alaka da dubin wata, yana da alaka da kwanakin wata. Mika faruwa? Ibnu Taymiyya ya ce bi habaril hasibi, ta hanyar labarin mai ilimin hisabi, annahu yura aw la yura, wai mai ilimin hisabi ya ce ana ganin watan ko ba a gani. Ibnu Taymiyya ya ce la yajuzu, wannan bai halatta. Mi asakon Ibnu Taymiyya? Duk wani hukunci da Allah ya rataya da maganar wata, to ba a aiki da maganar malamin hisabi, annahu yura aw la yura la yajuzu, cewa za a gani ko ba a gani bai halatta. Ku bari in hito muku da matsalar ga fili. Yanzu Allah maɗaukaki da ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, malamai suka ce tsarki uku, wasu sun ce jini uku. To duk abin da yake da alaka da irin wannan ba a aiki da wani kirdado. Ku bari mu in baku misali. A shari'ar musulunci akwai li'ani ko babu? Misali, mutum na ya gama ta tai da ciki, sai ce ba ciki ne na ba. To sai wani ya ce an samu ci gaban zamani, yanzu ana iya zuwa a yi DNA a gane ba ciki ne na ba, don haka babu maganar li'ani, ya aje ta, an samu ci gaba. Yana yiwa? To haka babu wani ci gaba da za a samu a bar aiki da abin da manzon Allah ya yi aiki da shi, abin da sahabbai sun kai aiki da shi. Duk ci gaban da an ka samu, wallahi ci gaban mai shiga rijiya na, don mu da ka taho mu da shi shure ka za mu yi. Mu abin da muka ci, buɗe littafi in ka isa karanto. Maganar an yi saɓani game da ilimin hisabi ƙaryata. To da wa an kai saɓani? Tsakanin manzon Allah da mallan wa? Tsakanin sahabban manzon Allah da mallan wa? Har sahabban manzon Allah sun ka kare ba su taba jin wai wani cikin su yana cewa ana iya aiki da ilimin hisabi wurin ɗaukar azumi ko ajiya ba. Inda dan da ɗiya mace ta tsugunna ta haihuwa, duk wanda ka cewa an yi saɓani ya ambaci sahabi guda ba biyu ba. Gobe muna cewa mun miƙa waya mun bi, ba sahabi biyu ba, sahabi guda. Yanzu don Allah, in dai ga wata matsala Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai yi umarni a yi ba, ba a yi ya tabbatar ba, sahabban nan nashi gaba ɗaya ba su da labarin ta, ba su san da ita ba, sai bayan wucewar zamaninsu an ka samu wasu sun ka kirkiro, sun ka ce addini na, wai ka samu Ahlus sunna wal jama'a wai yana cewa wai ai ita ma fahimta ta. To fahimta gawa? Don shi na gane yan mauludi masu salatul fatihi, in wani ya ce ana aiki da ilimin hisabi a cikin addini, ya ce kakku yi salatul fatihi, ku bashi kashi. Me abbanbancin ku da shi? Manzon Allah ya san da ilimin hisabi, ya san da ana aiki da ilimin hisabi, ya kiwa al'umma ce bayani. Ku bari mu ƙare maganar Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce wan nususul mustafida anin nabi sallallahu alaihi wasallam bizalika kasira. Wan nususul mustafida, nassoshi na hadisai ingantacci waɗanda suke rututu ba su kirguwa, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, bizalika, game da cewa aiki da dubin wata akai ba da hisabi ba, kasira, masu yawa ne. To muna son mu sani, wai shin akwai wasu da sun kai saɓani ko matsala ce da an yi ijma'i? Yace wa qad ajma'a al muslimuna alaihi. Wannan magana da nika faɗa muku, musulmin duniya sun yi ijma'i. Wala yu'rafu fi khilafun qadimun asalan wala khilafu hadith. Yace ba a taba samun wani saɓani ba qadimun aslan, tun can asali cikin sahabban manzon Allah ba a samu saɓani ba, ko daga baya a zo a samu wani saɓani wanda ana iya hikaito shi a matsayin ra'ayi, wanda ana hikaito shi. Ibnu Taymiyya ya ce ba a taba yi ba, ba in ji Malam Musa Luko ba, in ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, gashi a cikin Majmu'ul Fatawa. Kuna jin abin da ya ce? To dangane da wannan, shi wannan ɗalibin na mai kwano, saboda baƙin jahilci da ya karanta wannan abin da ni karanta, ya ce lalle wannan magana ijma'in ya tabbata, sai dai akwai abin da baka faɗi ba. Ai Ibnu Taymiyya ya kawo saɓani. Mi as saɓanin? Sai ya ce ai Ibnu Taymiyya ya ce illa anna ba'dal mutaakhirin min al mutafaqqiha, sai dai akwai wasu 'yan baya, wasu da sun ka zo baya, minal mutafaqqiha, sai ce daga cikin malaman fiqhu, wanda wallahi wannan jahilci na.
Kuna fahimta? Inda malaman fiqh Ibnu Taymiya ke sun ya ce, sai ce minal fuqaha'i. Akwai bambanci tsakanin mutafaqqiha. Kuna fahimta? Domin an ka ce mutafaqqiha, masu da'awar ilimin fiqh, ma'ana su ba malamai ba ne. Kuna fahimta? Muna malan. Kuna fahimta? Shine Ibnu Taymiya yake cewa illa anna ba'd al mutaakhirin, sai dai wasu da sun ka zo daga baya, minal mutafaqqiha, masu da'awar ilimin fiqh, suna da'awar ilimin fiqh, alhadisina, waɗanda sun ka cira, alhadisina, waɗanda sun ka cira, ba'dal mi'ati salisa, bayan shekara ta 300. Ku ji da bakin Ibnu Taymiya, ba'da mi'ati salisa, bayan shekara ta 300, za'ama, an samu wani cikin su yana raya annahu iza gummal hilalu, idan wata ya samu gajimari ya ɓoya, ya ce jaza lil hasibi an ya amala fi haqqi nafsihi bil hisabi. To wannan jimla da ya to sai ya ce ya halatta ga masu hisabi a yi aiki da wannan ilimin na hisabi, wanda wallahi jahilci na. Shi Ibnu Taymiyya ba haka ya faɗa ba. Kuma da ya faɗi maganar, raddin ta yayi. Ku kalli abin da larabcin yake cewa, ya ce jaza lil hasibi, ya halatta ga mai ilimin hisabi shi karan kai ne, an yi amala fi haqqi nafsihi. Ma'ana an taho an yi dibin wata ba a gani ba saboda gajimari, ya ce to an samu wasu masu da'awar wai malaman fiqihu na, masu da'awar fiqihu ba malaman ba, waɗanda sun kacira bayan shekara ta 300, suna rayawa, don kalimar za'ama yayi amfani, suna raya cewa wai iza gummal hilalu, in wata ya ɓoya an ka samu gajimari, jaza lil hasibi, ya halatta ga malamin hisabi, an yi amala fi haqqi nafsihi, yayi aiki karan kai ne, bil hisabi, da hisabi ne shi karan kai ne. Fa in kana al hisabu dalla ala ru'ya, idan hisabi shine fa in kana al hisabu dalla ala ru'ya, idan ilimi ne na hisabi ya nuna mai cewa lalle watan nan ana gani ne, sama sai shi azumi. Wa illa, in ba haka ba, fala, shi kashi. Wa hazal qawlu, muna son mu san meye hukuncin wannan magana da wannan masu da'awar fiqihu sun ka faɗi. Ibnu Taymiya ya ce wa hazal qawlu, wannan zance, kuna fahimta, wa in kana muqayyidan bil igmami, ko da wanda yayi shi ya kayyade shi cewa sai in an samu gajimari sannan shi mai ilimin hisabin zai aiki da shi ga kai ne, wa muhtassan bil hasibi, kuma an keɓance shi ga malamin hisabi ba ga mutane ba, ba a taho tun watan Ramadana na 20 ba a ce 29 ba a ganin wata, a'a, an kayyade shi muhtassan bil hasibi, fa huwa shazun. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Fa huwa shazun. Wannan mai wannan ra'ayi ya yi shuzuzi, ya hita daga al'ummar musulmi waɗanda aka yi itibari da su. Masbuqun bil ijma'i ala khilafihi, ijma'i ya gabata akan sabanin wannan, in ji wa? In ji Ibnu Taymiya. Sai Ibnu Taymiya ya ce fa amma tiba'u zalika fi sahwi, amma a ce wai ma a yi aiki da ilimin hisabi lokacin da babu ma gajimare ana lahiya lau, irin yadda mai alhorma sarkin musulmi ka cewa karhe 9 an rufe amsar ganin wata, irin yadda ake bugo mai waya a ce an ga wata, sarakuna waɗanda shi ya naɗa su, shi ya ba su sanda, ya aminta da su, sun tantance su ce mai an ga wata, ya ce ba mu ma karɓa ba tun kahin a yi bincike. Mi yasa? Da kai ne ya ce abin da yasa saboda ba a ma haihi watan ba. Don Allah da mi sarkin musulmi ya dogara? To duk wanda ka ji ya ce bai gane wannan ba, wallahi ɗayan biyu, ko dai son zuciya ko akwai wata ɓoyayyen ajanda cikin zuciya tai. Yanzu da magana kada magana sarkin musulmi, wa za mu gasgastawa? Tawa za mu gasgastawa? Shi ne ya yi ikirari da kai ne, ya ce abin da ya sa abba mu karɓa ba saboda ba a haihi jinjirin watan ba. Kuma tun sadda ya yi maganar, ka taɓa jin ya yi wata magana ta walwale wannan? Duk abin da ya hana a hito a faɗa ma sarkin musulmi kuskure na saboda gumi ɗangwate shegen kwaɗai, kwaɗai ya hana. Wallahi duk malamin sunna Najeriya ya san sarkin musulmi wannan fatawa da ya kai ba daidai ba ce. Ana iya kawo muku shubha a ce to ai yana turawa a zo dibin wata. Farfesa AA Gwandu, daccizon albarka, muna roƙon Allah ya gafarta mai. Ciyaman ne na kwamitin ganin wata majalisar mai alhorma sarkin musulmi. Gari ba guda ba, ba biyu ba, uku ba, ba huɗu ba, sun ka taru sun ka ga wata, sun ka zo sun ka faɗa ma Farfesa AA Gwandu a matsayi ne na ciyaman, ya tantance sun yadda, ya faɗa ma sarkin musulmi gari kaza da gari kaza an ga wata. Sarkin musulmi ya ce a'a, an ruhe sai gobe, ai yau babu magana jinjirin wata yau. Farfesa AA Gwandu ya ce to wallahi ni kan ban iya wa Allah wannan kememe. Da nan ya tashi ya ce ya aje mukamin. Sai wani ya taho wanda ba ma nan ba, bai ma san abin da ka faruwa ba, ya ce wai sarkin musulmi ba da astronomer sai ka aiki ba. To zo faɗa mana da mi ya ka aiki.
Mu a 'yan Sakkwato, in duk wanda ka so za mu saki jawabin Farfesa AA Gwandu, kowa ya jiya da kunne ne. Sarkin Gwandu shi ma haka ta faru, da kai ne ya hito ya ce sarkin musulmi da kwamfuta yaka amfani, ana iya ganin wata har na shekara kaza. Lokacin sarkin bai ma faɗi da kai ne ba, an kai ta maganganu, mallaman da sun kai ta cewa zargi na akai. To yanzu gashi nan ya faɗi, duk shekara sai sarkin musulmi ya yi jawabi. Muna da jawabai ne ba na shekara ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, waɗanda yaka jawabi, kuma wallahi gaban mallamai yaka jawabi. Don ni ina da jawaban mallamai da sun kai wajen ƙarfafa shi akan wannan ra'ayin nashi, sun kai jawabai sun ha ƙarfafa shi. Wai sai wani ya toye mana katsalandan. To mu littafi mun ka ce a buɗa, duk wanda ka cewa an yi saɓani akan ilimin hisabi ya kawo wanda an kai saɓani. Tsakanin wadawa an kai saɓani. Wallahi sahabban manzon Allah ba su san da wannan sabanin ba, manzon Allah bai san da wannan saɓani ba. In wani ya kawo muku shubha ya ce muku ai addinin musulunci bai hada da ilimi, sai mu ce to wani irin ilimi? Duk ilimin da ya ci karo da addinin musulunci, wala addinin musulunci na faɗa da shi. Ilimin hisabi game da ganin wata ya ci karo da addinin musulunci, kuma za mu karanta cikin littafi mu ji meye matsayin amfani da wannan ilimin. Yanzu dai ba kun ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce ba? Sai Ibnu Taymiyya yake cewa wa amma tiba'u zalika fi sahwi, amma biyar wannan a ce ayi amfani da ilimin taurari babu gajimare ma babu komi, au ta'liq umumil hukumi hukumil am bihi, ko a rata yadda hukunci na gaba ɗaya, a samu wani ya je ya yi ma mutane jawabi ya ce wannan wata ranar 29 ba a gani ne saboda ba a samu abin da ake kira al-iqtiran ba sai rana ta kaza, saboda lokacin ba a iya gani ne. Ya ce wannan abin fa ma qalahu muslimun, babu wani musulmi wanda ya taba faɗin wannan, inji Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ku da ka cewa ana aiki da ilimin taurari, ku buɗe littafi yadda mun ka buɗa, ku zo ku faɗa muna. Yanzu ba mun ji Ibn Taymiyyah ba? Ku bari mu ƙara ba. Shekaran jiya na kawo, yanzu ba na kawo ijma'in da ya magana ba, na kawo raddin da ya akan masu ilimin taurari. To ku bari mu ƙara ba ku ji inda ya magana ittifaqi, ku ji magana da Ibn Taymiyyah yayi. Har yanzu dai cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wala raiba, babu kokwanto, annahu shahi na 112, shahi na 112, ya ce wala raiba, babu kokwanto, annahu sabata bis sunnati sahiha, ya tabbata da sunna ingantatta. Sunnarwa? Sunnar Manzon Allah, wattifaqis sahaba, da ittifaqin sahabban manzon Allah, annahu la yajuzu al-i'timadu ala hisabin nujumi, bai halatta dogara da lisahi na malaman astronomers, masana ilimin sararin samaniya, malaman falaki, bai halatta a yi aiki da maganar su, kama sabata an fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a Buhari da Muslim, annahu qala, cewa mai gidanmu manzon Allah ya ce inna ummatun ummiya la nakatubu wa la nahsubu, sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi. Jama'a, waktawa hujja da hadisin sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, Malam Musa Luko ko Ibnu Taymiyya? To in jahilci na fara da Ibnu Taymiyya. Bayan Ibnu Taymiyya ya kawo hujja da wannan hadisin, ya ce wal mu'tamidu alal hisabi fil hilali, duk wanda ka dogara da ilimin taurari wurin dibin jinjirin wata, kama annahu dalun fi shari'a, kamar yadda yake batacce a cikin shari'a, inji Ibnu Taymiyya. Kama annahu dalun fi shari'a, ya ce mubtadi'un fi dini, dan bid'a ne a cikin addini. Kuna fahimta? Gashi inji Ibnu Taymiyya wal mu'tamidu alal hisabi fil hilali, duk wanda ka dogara da ilimin taurari a wurin dibin jinjirin wata, kama annahu dalun fi shari'a, kamar yadda yake batacce a cikin shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah, mubtadi'un fi dini, dan bid'a na a cikin addini, fa huwa mukhdi'un fil aqli wa ilmi hisabi. Ibnu Taymiyya ya ce kuma ya kuskure ma hankali, ya kuskure ma ilimin na hisabi, don shi ilimin hisabi bai da alaka da maganar wata. Kamar ka sawo sabuwar mota ta ka zuba mata ruwa, kayi abin da bai dace ba, don haka ka saba ma hankali, ka saba ma ka'ida, in jiwa Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Suna iya cewa to ai saboda maslaha, don shi wannan mahaukacin na mai kwano, wallahi iyaka abin kunya, an yi abin kunya don a samu Ahlus sunna ya zama tataccen makaryaci, iyaka kunya, an gama kunyar duniya. Dan shi nika ce muku duk inda kun ga mahaukacin mai kwano, ku ce mai asa da bayanka. Wallahi yanzu yana rikici, yanzu hankali ne na tashi. Kuna fahimta? To abin da yasa ku bari mu baku, ku bari mu dan ƙara ishara. Abin da ya kamata ku sani cewa me dalilin mu na saba ma mai alfarma sarkin musulmi shine a ga jinjirin wata ya ce ba a haihe shi ba, ba amsa mun ka ce saba mai akai. Mallam Musa Loko ya ce a saba mai, sunnar Manzon Allah ta ce a saba mai. Wannan fahimta na a saba mai in yayi dogara da ilimin taurari, Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi abin da ya faɗa kenan. Ce Imam Malik shi ma yayi huruji, ce Imam Malik yayi khuruji. Ga Aljami'u li Ahkamil Qur'an na bijinin malamin tafsirin nan Imam Al-Qurtubi, Wani malami? Imamul Qurtubi, mujalladi na farko, ga abin da Imamul Qurtubi ya kawo. Shahi na 675, mujalladi na farko, shahi na 675 a Suratul Baqara, ƙarƙashin fassarar faɗin Allah faman shahida minkum shahra falyasumhu. Imamul Qurtubi ya ce wa qadara ibn Nafi'in an Malik. Imamu Ibn Nafi ya yi ruwaya daga Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi fil imami la yasumu li ru'yatil hilal, ga shugaba wanda bai azumi saboda ganin jinjirin wata, wala yubdiru li ru'yatihi, bai aji azumi saboda ganin jinjirin wata, wa inna ma yasumu wa yubdiru alal hisabi, yana azumi na yana ajewa ta hanyar malaman hisabi. In sun haɗa mai za a haihi wata zai yadda, in sun ce ba a haihuwar wata ko an gani bai karɓa. Me hukuncin irin wannan shugaba? Imamu Malik ya ce innahu la yuqtada bihi, ba a koyi da shi, innahu la yuqtada bihi wala yuttaba'u, ba abi ne. Imamu Malik ya ce ba abin sarkin musulmi ma dama yana bisa ga wannan mugun ra'ayi da ya saba ma sunnar Manzon Allah, ya saba masa habban manzon Allah. Don haka inda dan da diya mace ta tsuguna ta haihuwa, mu abin da mun ka ce a kira mu, a kira yan jarida, a kure mu da dalilai. Nice in ba mu kafa dalilai akan cewa wajibi na a saba ma sarkin musulmi ga wannan ra'ayin nashi ba, sai ya tuba ya dawo ma gaskiya, a kashe mu in ba mu kawo dalili ba. To shi na aka komawa ana ta tsegumi. To tsegumi kawai su Murtala Bello, mu wallahi da ganin idanunmu ka san babu wanda zai muna barazana. Wallahi mun wuce maganar barazana. Akwai wani malami ubanmu, jagora na Ahlus sunna, amma wallahi maganganu ne sun fara wuce gona da iri. Wai yana cewa ya sara ma gwamnan Sokoto da ya ƙyale mu. To mi haka son shi muna ce ya kashe mu yau? Wallahi ko gwamnati dole ta ƙyale mu, dole ta ƙyale mu. In baka sani baka tafi ka bincika, ko shi da abisa kujerar nan wallahi bai hisu Malam Musa Lukuwa wahala wurin kahuwar gwamnatin nan ba. Ka ce sarkin musulmi ya ƙyale mu, ai maganin mu malamai an maganin mu. Yau sarkin musulmi ya sa a kawo mai malamai ya ce kai ku da kun ka ce ni a daidai, ku zo ku mummuke min Lukuwa da yara ne, sai mu hana musu magana shikenan. Amma ba magana wai an ƙyale, to alhorma an kai mana don gwamna ya ƙyale mu. Yan Shi'a na nan Sakkwato suna zagin Aisha da sahabban manzon Allah, sarkin musulmi bai musu komi ba. Saboda haka in kun kula cikin maganar akwai zugi, akwai zugi ƙarƙashin ƙasa, izawa na aka yi an ka ƙyale su suna da'awa ba a kama su ba. Kuma wallahi duk ɗan halal bai manci halacci. Wallahi mun yi mamakin abin da ya hito da Bauchi. Wallahi an ji kunya don ba mu yi tsammanin haka ga malamin sunna, jagoran da muka gani ahli sunna duk Najeriya. Ban san wani malami da Malam Musa Loko ka kimanta yana mutunta irin Malam Idris ba, amma wallahi maganganun Malam Idris sun fara wuce gona da iri, kuma bai da hujja. Abin da yake cewa wai matsala ce da an kai saɓani, to tsakanin wadawa? Mu abin da mun ka ce, Malam Idris, ka buɗe littafi ka gwada muna ko da wa an kai saɓani. Wallahi babu wani saɓani. In ka ji maganar saɓani yan bayana. Ga Almuntaka, ga Almuntaka, kuna fahimta? Nawa? Abul Walid Albaji, malami na ko ba malami ba? Ga abin da Abul Walid Albaji ya faɗa. Shi ma malami na ko ba malami ba? Abul Walid Albaji shi ma ya maimaita irin maganar can da Imamul Qurtubi ya kawo a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Ga Abul Walid Albaji, shi ma jahilina, to shi ma ga ta ya kawo, yace wa qadar wa Ibn Nafi'in an Malik fil Madina. Imamu Ibn Nafi ya yi ruwaya daga Imamu Malik bin Anas fil Madina fil imami la yasumu li ru'yatil hilal, ga shugaban da bai azumi saboda ganin jinjirin wata, wala yubdiru li ru'yatihi, bai aji azumi saboda ganin jinjirin wata, wa inna ma yasumu wa yubdiru, yana yin azumi na yana ajewa alal hisabi, ta hanyar malaman falaki. Mi za a yi mai Imamu Malik? Imamu Malik ce annahu la yuqtada bihi, ba a koyi da shi, wala yuttaba'u, ba a bi nai. Gashi shi ma shahi na 432, shahi na 432. Wane ne? Muntaka Albaji. Ga Majamu'ul Fatawa, Majamu'ul Fatawa na bijinin malamin sunnan nan Bin Baz. Malami na ko ba malami ba? Duniya ta yadda Bin Baz malami na ko ba malami ba? To ku bari mu karanta abin da Bin Baz ya faɗa, ɗaya daga cikin mufti na malaman Saudiya. Ga abin da Bin Baz ya faɗa. Kuna fahimta? Ciko a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 15, mujalladi na nawa? Mujalladi na 15, shahi na Shahi na 128, ga abinda babban malamin musulunci Bin Baz ya faɗa, don kusan cewa wannan fatawar malaman duniya ba su sassabtawa. Malaman duniya ba su sassabtawa da duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bin Baz ya ce wa hukumu sallallahu alaihi wasallam ya kuma zamana huwa ma ba'dahu ila yawm al-qiyamah. Ku masu cewa an samu ci gaba, musamman mai alfarma sarkin musulmi daga cewa ci gaba na an ka samu, don ai ana cewa za a yi ruwa wuri kaza kuma a yi da izinin Allah, ci gaba na an ka samu, sai a ce wallahi mallaman da sun ka faɗa ma haka sun ka zalunce ka. Daga cikin hujjojin da yake basuwa, wai mu da ka inkari, ai muna zuwa mu kai matan mu asibiti a ba da EDD a ce kaza ga watan kaza za a haihuwa. Don Allah sau nawa suka faɗi a yi kure? To ga abin da Bin Baz ya ce wa hukumu sallallahu alaihi wasallam, hukuncin manzon Allah ya ummu zamanahu, ya gami zamanin manzon Allah, wa ma ba'dahu, da abin da bayan zamanin manzon Allah, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alqiyama. Hukuncin manzon Allah bai canzawa, abin da annabi yayi hukunci shi ka aiki har zuwa ranar alqiyama. Li'anna Allah azza wa jalla ba'athahu ila alalamin, don Allah mai girma da ɗauka ya aiki manzon Allah zuwa ga talikai bi shari'atin kamila, da shari'a kammalalla, la ya'tari an naqasu bi wajhin min alwujuh. Wata naƙasa ba ta bijiro ma wannan shari'ar da annabi ya zo da ita ta kowace huska, kama ƙara subhanahu wa ta'ala. Bin Baz ya ce kamar yadda Allah mai girma da ɗauka ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. Al yawma, yau ta ranar Juma'a, ranar Arfa, manzon Allah a wurin huduba ya ce yau ɗin nan Allah ya ce na kammala muku addinin ku, wa atamamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku musulunci shine addini gare ku. Wallahi duk abin da ba addini ba wannan ranar bai zama addini har ranar alkiyama. Lokacin akwai maganar ilimin hisabi? Akwai maganar ilimin hisabi? Manzon Allah bai yi aiki da shi ba, kuma za mu zo mu karanta muku da tare ku jiya wai wannan lokacin akwai wasu da sun kasan ilimin ko babu, amma annabi ya fata fata da shi, sahabban manzon Allah sun kai fata fata da shi. Wai a samu Ahlus sunna yana cewa wai ai su ma ana itibari da su saboda ni. Kuna fahimta? Don haka ga abin da Bin Baz ya ce wa huwa subhanahu ya'lamu anna al-falakiyina, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya san anna al-falakiyina, cewa malaman falaki kada yukhalifuna ma yashhadu bihi thiqatu, da yawa za su saba ma abin da amintattu sun ka tabbatar min ru'yatil ahilla, na ganin jinjirin wata. Allah ya san mutane za su zo su ga jinjirin wata da idanu, malaman falaki su ce a'a, ai ba a ma haihu watan ba, su faɗa ma shugabanni. Bin Baz na ya faɗi abin, zo ka fassara. Wa huwa subhanahu ya'lamu anna al-falakiyina qad yukhalifuna ma yashhadu bihi thiqatu. Allah maɗaukaki ya san malaman falaki za su saba ma abin da amintattu sun ka gani min ru'yatil ahilla, wa lam ya'mur ibadahu fi kitabihi aw ala lisan rasulihi. Allah bai umurta ba a cikin littafi ne ko ta harshen manzo ne sallallahu alaihi wasallam, bai yi umurni ba bil i'timadi ala al-hisab al-falaki. Allah bai yi umurni a dogara da lissafi na malaman falaki ba, duk da Allah ya san za su ce ba a haihu wata ba saboda ilimi ne na gani, amma Allah bai yi ishara akan cewa a koma zuwa ga ilimin falaki ba. Aw itibarihi shartan fi sihhati ru'ya, ko ku a nisa ba shi a lura da shi wai sharadi na ga ingancin gani, wai in kun gani in malaman falaki ba sun ce ana haihuwa wata ran nan ba, ba a karɓa, irin dai abin da ka faruwa. Malam Bin Baz cewa man itabara zalika faqad istadraka ala Allah. Duk wanda ya lura da irin wannan abin ya fahimci cewa ai ana iya aiki da wannan ilimin saboda ci gaba na an ka samu, Bin Baz yake cewa faqad istadraka ala Allah, ya ci gyaran Allah. Ba in ji Malam Musa Lukuwa ba, in ji Murtala Bello Asada ba, in ji Bin Baz babban muftin duniya, ya ce wa man itabara zalika, duk wanda ya lura da cewa ai wannan ci gaba na ana iya amfani da shi, faqad istadraka ala Allah wa ala rasulihi, ya ci gyaran Allah, ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alzama al muslimina bi shar'in la asala lahu fi shar'i Allah al mudahhara, ya lizimta ma musulmi wani sharadin da bai da asali a cikin shari'ar Allah mai tsarki, wa huwa Allah tukhalifu ru'ya ma yadda'ihi al falakiyuna min adami wuladatil hilali, shine wai cewa wai ganin mutane kai ya saba ma abin da malaman falaki sun ka faɗa na min adami wuladatil hilali, na rashin haihuwar jinjirin wata. Sai ka rance da Allah, Bin Baz da mallaman Sakkwato yake, sai ka rance da mai alhurma sarkin musulmi yake, daga cewa ba a haihi jinjirin wata ba, au adami imkani ru'yati, ko ku su ce an haihe shi amma ba a iya gani nai saboda girma nai da kaza. Sai ce wa qad sarrahatil ahadisu sahiha, Bin Baz kenan, hadisai ingantacce sun bayyana almustafida, waɗanda suke dandazo na an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, sun bayyana mi bi ibdali hadha shar'i, Wato ɓata wannan sharaɗin cewa sharaɗin banza na, wal i'timadi ala ru'ya, da dogara akan gani, au ikmalil idda, ko cika kidayo na kwanaki, cewa a cika kwana 30 in ba a gani ba, shi za a dogara da shi, ba wai maganan malaman falaki ba. Bin Baz ya ci gaba da cewa wa qad amara Allahu ibadahu inda tanazu'i an yaruddu ma tanaza'u fihi. Wa qad amara Allahu ibadahu, Allah ya umarci bayi nai, in dai bawan Allah kake. Bin Baz ya ce Allah ya umarce ka inda tanazu'i, lokacin da an kai jayayya, kai ka ce ana amfani da ilimin falaki, ni na ce ba a yi, an yaruddu ma tanaza'u fihi ila kitabihil karim, su mayar da abin da sun kai jayayya a cikin sa zuwa ga Alqur'ani mai daraja, aw sunnati nabihi sallallahu alaihi wa sallam, ko sunnar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In an yi jayayya, a mai suwa zuwa ga sunnar Manzon Allah, wa an yaruddu mahtalafu fihi ila hukumihi wa hukumi rasulihi, su mayar da abin da sun kai saɓani a ciki zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah. Bin Baz na cewa in kace an yi saɓani tsakanin malaman falaki da sahabban manzon Allah, sai a ce to zo kawo muna, a koma ga sunnar Manzon Allah a gani. Dan mun ce mu sahabban manzon Allah ba su ma san da wannan lalata ba na cewa wai ana amfani da ilimin falaki, kwata kwata ba su santa ba. To in kace haka Allah ya ce a koma zuwa ga Allah da manzon Allah, me hujjar Bin Baz? Yace qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhallazina amanu, akwai mu'minai nan ko babu? Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, adi'ullaha wa adi'ur rasula, kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum, da majibinta al'amari a cikin ku. Malaman tafsiri suka ce al-hukamu wal umara, wato jagorori da shugabanni. Wasu malamai sun ce al ulama kamar Abdullahi bin Abbasin. Wasu malamai sun ce dukkan bin aka nuhi kamar Ibnu Kasirin. Fa in tanaza'atun fi shay'in, in kun kai jayayya cikin komai, wannan ya ce halat, wannan ya ce haram, Allah ce farudduhu ila Allah war rasuli, kuma yadda al'amarin zuwa ga Allah, kuma yar zuwa ga manzon Allah, amma da sharadi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar lahira, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ma'ana ni na ce ba amfani da ilimin hisabi wurin tabbatar da watan Ramadana, wurin ɗaukar azumi ko wurin ajewa. Wani ya ce ana amfani, to Allah ya ce mu koma zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Zo haɗa mana hadisin manzon Allah da ya magana akan ilimin falaki. Zo faɗa mana inda manzon Allah ya ce in ba a gani ba, an samu gajimari, ana iya amfani da ilimin falaki. Zo faɗa muna, akwai hadisi? Babu hadisi. Hatta ce wadda suka yi, ai waɗannan malaman sun ce faɗin manzon Allah faqduru lahu, ku kaddarta mai, sun ka ce, sai a ce to shi manzon Allah ya fassara faqduru lahu cewa ta ku cika kirdado kwana 30, ya fassara faqduru lahu ko bai fassara ba? To da fassarar manzon Allah da ta wani malami zaka comparing din su? Ce muna haka na wallahi duk mu shure ka. Ya kamata ku sani wallahi wannan sunna da gaske muka yinta, kuma wallahi mu kwacce ya raba rana da mu babu ruwan mu, ko rabu da mu wallahi in ba manzon Allah na babu ruwan mu da shi. To in ka ce ka rabu da mu, sadda kana tare da mu mi haƙara mu da shi? Mi haƙara mu da shi? To in ka rabu da mu, mi za mu ragewa? Mu mu hito mu ce mun rabu da kai, wallahi ba za mu ce haka ba. Kuma don Allah akwai abin kunya kamar matsala he da dubu kun yi ittifaki. Ku ɗauki misali Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi, Allah ya ƙara mai lafiya. Duk aƙida ta gaba ɗaya mun yi muwafaka da shi, guda ɗaya mun ka samu saɓani. Tsakaninku da Allah, in akwai karimci ya kamata ya soke mu akan guda da mun ka saba. Ko da muke tare da shi ba mu san mun saba ba? Mun san mun saba, amma mun kai mai uzuri ga fahimta ta, shi bai muna uzuri ga fahimtar mu. Kuma tsakaninku da Allah, tsakani ne da Malam Musa Luko, bai ɗauka waya ya kira shi. Kawai sai makiya sun ka gunci karatun Malam Musa Luko sun ka tura mai, kawai ran Juma'a sai ya hau minbari. Wai Malam Musa Luko ya ce ba azumi 30, azumi 30 koyarwa shedanta. Tsakaninku da Allah haka Musa Luko ya ce? Malam Musa Luko abin da ya ce, in wata ya tabbata, duk wanda ya san wata ya tabbata ya cika na 30, to wannan na 30 ɗin da ya koyarwa shedanta babu 30 in an ga wata. Da kai ne kuma cikin lokacin ya maimaita, ya ce ba mu musun 30, amma abin da ka sa a yi 30 rashin ganin wata. Kawai sai Malam Idris ya gina wai yana cewa ai ga hadisi manzo Allah ya ce sumu li ru'yati wa don Allah yanzu ya kamata ma a karanta ma ɗalibin Luko wanga hadisi? Ya kamata a karanta ma ɗalibin Luko wanga hadisi? Ya kamata ku sani kana iya zama malamin mutum ga matsala dubu, amma wata matsala ya zama ya hika saninta. Wallahi malamai da yawa wannan matsala ta tona musu asiri, ba su karanta ta ba. Jin ɗaya sun kai rigima ta taso, sun ka ɗauko sun kawo sun kai bayan, sai ka yi hawan iccen biri, kana hawa ana ganin tsirecinka. Kuma duk wanda ka karanta suwa ya san haka, musamman masu karanta suwa jami'o'i. Zaka ba yara a samin su zo su yi bahasi akan matsala, kai an mallamin su, amma game da wannan matsala sun hika saninta. Duk wanda ɗalibin Lukuwa shekara ce nawa yana bahasi akan wannan matsala, Sai kawai wani ya taho ba tare da ya tuntuɓe mu ba, tare da ya yi muna komai ba, saboda karimci da girmama shi da mutunta shi akan sunnar Manzon Allah, ya zo yana ƙoƙarin dole sai ya tozarta mu. Wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya kawo mu ahli sunna haɗin kai. Amma dai wallahi ya kamata ku rubuta ku aje, duk wanda zai rabuwa da mu ya daɗe bai rabu da mu ba. Wallahi mu abin da muka cewa in dai akan sunnar Manzon Allah ta, kuma ku ɗauki misali cewa wai ba a muƙabala akan wannan matsala ta azumi, wannan magana ce irin ta bisa hanya, ba a kowai wayata. Don Allah in ana muƙabala akan ƙabalu da sadalu, mi zai hana a yi muƙabala akan ɗaukar azumi ko ajewa? Me bambanci in an yi muƙabala akan rungume hannu da sakin hannu? Rungume hannu yana cikin aƙida, rungume hannu yana cikin abubuwan da in ba a yi muƙabala akan su ba roshe addini za a yi. To missa wasu sun ka fahimci sakin hannu, wasu sun ka fahimci rungume hannu, an ka ce a yi muƙabala akan wannan matsalar ƙabalu da sadalu. Mu mun ce ga abin da ya tabbata ga sunna, wasu sun ce a ce wai bata kai a yi muƙabala ba. Eh, saboda haka ya kamata ku sani cewa tsakani da Allah muna kawar da kai. Ku diba yadda musamman Dr. Idris ɗalibai ne in sun gane mu suna ganin sun ga ƴan uwa na jini. In abu ya taba mu kamar ya taba su, in ya taba su kamar ya taba mu. To tsakani da Allah irin abubuwan da ya kai yana ruguje duk wata alaka, don ba za ka zo kana ce mutane baka tare da su. To shin wai sadda kana tare da su wani abu haka ba su? Mu dai wallahi kowa ya sani, wallahi ba wani ɗa da ka cewa yana iya ba mu wani abu, babu shi. Don haka ba waɗanda ka zuwa kwarakana ba, ko irin waɗannan na waɗanda ka zuwa kwarakan mu, wallahi ba kwaraka muka zuwa ba. Abin da ya kai mu wurin ka wallahi sunnar Manzon Allah. Abin da mun ka zo shine, kuma wallahi ba don ka mun ka zo ba, don in don ka mun ka zo sai mu bari. Ko yanzu yan bid'a sun hakai ma hari, wallahi ba mu ko faɗa ma boci ɗaya za mu dira. Saboda don shi muka yi, ba don shi muka yi ba, addini muka yi. Kuma wallahi addinin nan ba mu bari don sukar mai suka. Amma dai ka'ida ta ya kamata ku sani cewa in an yi ma abin da kana iya martani za ka yi martani. Mu abin da muka cewa a buɗe littafi a yi muna martani, a ce abin da kun ka fahimta ba daidai na ba. Ilimin falaki akwai shi zamanin manzon Allah, annabi ya yi aiki da shi, sahabbai sun yi aiki da shi. Jibi kawai sai mu hito mu ce sami'ina wa da'ana, sunna ta bayyana gare mu, ilimin falaki abin dogara na, shikenan sai mu miƙa wuya. Don Allah girman mu ya faɗi. Amma ka to kana ce muna ai an samu wani, to wani malami tsakani ne da wa? Tsakani ne da Abubakar an kai saɓani, tsakani ne da Umar, tsakani ne da Usmanu, tsakani ne da mutane 10 da Allah ya wa bishara. Yanzu ya za a ce wai ga wata matsala duk sahabban manzon Allah ba su saba ba akan ta, ba wani sahabi da adda wannan fahimta, wai ka zo kana ce muna wai a bar masu, to a ba su su yi mi, su ci gyaran manzon Allah. To ku bari mu ci gaba da abin da Ibn Baz ya karanta. Don haka Ibn Baz ya ce wannan shine ka'idar da Allah ya basuwa. Allah Maɗaukaki ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kun kai hukunci a ciki ne na komi komi na fa hukmuhu ila Allah, hukunci ne yana wurin Allah. Duk abin da kun kai saɓani, wane ya ce, wane ya ce, to a koma ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala subhanahu, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya ce fala fa'u lil adafi ko fa'ul adafi, la malamai suka ce za'idata, wa rabbika ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna ba su yi imani ba mutane hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka mai hukunci kai manzon Allah, fi ma shajara bainahum ga abin da ya faru tsakanin su, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan su ji ba su ji wata damuwa ba, wani hukunci ga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Sai an ce tsakanin malaman hisabi da waɗanda sun ce ba aiki da ilimin hisabi, ga hadisi daga manzon Allah yana cewa inna ummatun ummiya la nakatubu wa la nahsub. Wani ya ce to na miƙa wuya tunda manzon Allah ya faɗi haka, wallahi malaman hisabi na hita batun su. Shine baka sai ka ji baka jin wani kukunci, amma ka ce wallahi tunda mallami na ya ce kaza, mallamin ka shi aka bi. Yanzu tsakaninku da Allah so nawa an ka saba tsakanin Imamu Malik bin Anas da Muhammad bin Idris Shafi'i? Sabawa ta zama kiyayya. Muhammad bin Idris Shafi'i sai ya kawo dalilai ne, Imam Malik duk da zama ne malami ne shi ma ya kawo dalilai ne. So nawa an ka saba tsakanin Imam Ahlus Sunna wal Jama'a da Muhammad bin Idris Shafi'i? Duk da Muhammad bin Idris Shafi'i malami ne na, amma tare da haka bai hana shi ya saba, shi ya saba, amma ba wanda ya taba hitowa ya ce na barran, to ka barranta wai da mu aqida mun ka saba ma. Tsakaninku da Allah akwai adalci ciki? Shi na bin Baz ya ce wa qad sahhatil ahadisu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, Hadisai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi wujubil i'timadur ru'ya fi isbatil ahilla, da wajabcin dogara da ganin wata wurin tabbatar da jinjirin wata, au ikmalil adad, ko cikar kwanakin wata. Wa hiya ahadithun mashhura mustafida, hadisai na waɗanda suke shahararri dandazo masu yawa, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi sahihaini wa gairihima, suna cikin Buhari da Muslim da wasu littafai. Wa hukumuhu sallallahu alaihi wasallam, hukuncin manzon Allah, la yahtassu bi zamanihi faqat, bai keɓanta da zamani ne ba kawai. Kakka azawai hukuncin manzon Allah wannan hukunci ya tsaya can, yanzu an samu ci gaba. Bal ya ummu zamanahu wa ma ya'ti ba'dahu ila yawmil qiyama, ya game zamanin manzon Allah da duk lokacin da zai zo bayan manzon Allah, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Li'annahu rasulullahi ila aljami'i. Bin Baz ya ce don manzon Allah na ga dukkanin al'umma, ba wai a'a yanzu an samu wani ci gaba, an hito da ilimin falaki, shi manzon Allah ya ɗauki nashi can na gani, yanzu kuma masu ilimin falaki su ɗauka. A'a, li'annahu rasulullahi ila aljami'i, manzon Allah na ga dukkanin mutane. Wallahu subhanahu arsalahu ila nasi kafa, Allah subhanahu wata'ala ya aiku manzon Allah zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wa amarahu an yuballighahum ma shara'ahu lahum, ya umarci manzon Allah ya ida musu saƙon abin da ya shar'anta gare su, fi isbatil hilalin ramadana wa gairihi, game da tabbatar da jinjirin watan ramadana da wani wanda ba shi ba. Wa huwa al-alimu bi ghaibis samawati wal ardi, shi Allah masani na game da gaibin samai da kasai. Wa alimun bima sayahdusu ba'da zamanihi sallallahu alaihi wasallam, masani na ga abin da zai faru bayan zamani ne shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah ya san abin da zai faru bayan zamanin manzon Allah, min al-marasidi wa gairiha, na sanin ilimin taurari da wasu, Allah ya san haka, kuma tare da haka Allah bai ce a lura da su ba. Walam yazbut an rasulillahi, bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, annahu qayyada al-amala bir ru'ya, cewa ya kayyade ganin jinjirin wata da ake yi, bai tabbata cewa ya kayyade shi bi muwafaqati marsadin, cewa wai sai ya daidai da ilimin taurari ba. A ce to in kun ga wata, in malaman falaki ba su ce masarkin musulmi ana gani ba, ganin banza na kun kai, kila wani kyabro na kun ha gani ba wata ba. Au adami wujudi mukhalafati li hisabil falaki, ko a ka'ida na ya zan ganin ku kai ya saba ma masu ilimin falaki. Wa huwa subhanahu la ya'zubu an ilmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, ba abin da ke boyuwa ga ilimin Allah sama ko ƙasa, la fi ma sabaqa min az-zamani wala fi ma yati ila yawmil qiyama, abin da ya gabata na zamani ko abin da zai zo, duk ba abin da zai boyu ga Allah. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kaji Ahlus sunna wal jamaa. Bin Baz ya ce manzon Allah ya ce, mi manzo Allah ce? Inna ummatun ummiya la nakatubu wa la nahsubu ash-shahru hakaza wa hakaza, wa khannasa ibhamahu fi salisa. Yace ash-shahru hakaza wa hakaza wa khannasa ibhamahu fi salisa. Ga na uku sai annabi ya jaye wannan babban harcen nashi, kenan wata yana yin 29 kenan ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuna fahimta? Wa shahru hakaza wa hakaza wa ashara bi asabi'ihi al-ashra, sai kuma annabi ya koma ta ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Ma'ana annabi na cewa wata yana 29 yana yin 30. Ko kun jiya malaman falaki, ku ji tsoron Allah, kun ci amana mai alfarma sarkin musulmi, saboda kun zo kun shirya mai ƙarya ya hito ya faɗa ma duniya. Don wallahi duk mai imani ya ji maganganun sarkin musulmi ya san akwai buƙatar a yi mai nasiha. A zo a ce mai ranka daɗe, waɗanda sun ka ce ma haka na abin da suke bisa kuskure na, don Allah ranka ya daɗe a gyara. In an gyara ba shikenan ba. Wannan matsala yau in an gyara ta an gama rikicin wata. Kawai sarkin musulmi ya buɗe ƙofa cewa magana ƙarhe 9 babu ta, duk sadda an ka ga jinjirin wata a taho a faɗi. Mallaman falakin da annan suna zagayawa social media suna cewa wata 29 zai yi, a dakatar da su, kuma in sun ka bari a sa hukuma ta ɗauka musu mataki don suna cin amanar addini. Wallahi inda akwai shari'ar musulunci duk buloli za a yi musu. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce fasumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum faqadru lahu salasin. Fa in gumma alaikum, in wata ya ɓoye gare ku an ka samu gajimari, manzo Allah ya ce ku kaddarta mai kwana 30. Kun jiya masu cewa ilimin hisabi aka ce faqadaru lahu, to yanzu ga manzon Allah da kai ne ya ce salasina, ku kaddarta mai kwana 30. Wa fi lafzin ahara fa akmilul idda, ku cika kirdadun kwanaki. Yurshidu bi zalika ummatahu alaihi salatu wassalam, manzon Allah yana shiryar da al'umma te ila anna shahara taratan yakunu 29, wata wani lokaci yana zama 29, wa taratan yakunu 30, wani lokaci yana zama 30. Wa sahha anhu sallallahu alaihi wasallam, kai ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce la tuqaddimu ash-shahra hatta tarawul hilala, kakku gabaci wata sai an ga jinjirin wata, au tukammilu al-idda, ko ku cika kida na kwanakin wata, summa Sumu, sannan ku yi azumi, hatta tarawul hilala, sai kun ga jinjirin wata, aw tukammilul idda, ko ku cika kidado, ma'ana ku cika 30 in ba a gani ba. Walam ya'mur bir ruju'i ila al hisabi. Allah ya ji kan Bin Baz, ya ce Annabi bai yi umarni ga koma zuwa ga mallaman hisabi ba. Walam ya azan fi isbati shahri bizalika, kuma manzon Allah bai yi izini game da tabbatar da wata, wai sharadi na sai an samu mallaman hisabi sun ɗibo in ana gani, in ba a gani ba. Bin Baz ya ce wa qad zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi risalatin sannafaha, bijinin malamin sunna Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin risala wadda ya wallafa ta, fi hadhihi mas'ala, a cikin wannan mas'ala, kama fil mujalladi, wato kamar yadda yake cikin mujalladi na 25 min fatawa sabha. Kun ga shi ma sai ya kawo mujalladin ga na 25 da mun karanta yanzu. Ina shike mujalladin ga na 25 da mun karanta? Gashi nan, shahi na 130, shahi na 132. Yace to Ibnu Taymiyya ya ambaci, ya cira tumi, ya ambaci ijma'i ala annahu la yajuzu al-amal bil hisabi, bai halatta aiki da hisabi, fi isbatil ahilla, game da tabbatar da wata. Wa huwa rahimahullahu, in baka san ko wane ne Ibnu Taymiyya ba, min a'lamin nasi bi masailil ijma, shine mafi sanin mutane ga matsaloli na ijma'i wal khilaf, da saɓani. Ma'ana Ibnu Taymiyya yana cikin mafiya sanin mutane game da matsalar da an kai ijma'i da wadda an kai saɓani. Bin Baz yana cewa Ibnu Taymiyya da haggani gogaggen da kakkin malamin sunna da ya san saɓani na ya san ijma'i, to ya hikaito ijma'i akan wannan matsala. Kai da ka cewa an saba, zo faɗa mana dawa dawa an ka saba. Wa naqala hafizu fil fatahi, Ibnu Hajarin al-Asqalani ya cirato a Fathul Bari, an Abul Walid al-Baji, daga Abul Walid al-Baji. Wane ne Abul Walid al-Baji? Shine wanda mun ka daga mun takana shi. To Ibnu Hajarin al-Asqalani ya cirato ijma' as-salafi ala adam al-i'timad bil hisabi, ijma'in magabata game da watun dogaro da ilimin hisabi. Wa anna ijma'ahum, Ibnu Hajarin na ga hikaitowa daga Abul Walid al-Baji, ya ce wa anna ijma'ahum, ijma'in waɗancan magabata sahabban manzon Allah, hujjatun ala man ba'dahum, hujja ne ga duk wanda zai zo bayan su. Don Allah, wannan ba a jin kunya ahli sunna ya zo yana maganganu? To abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan hujjojin da a cikin waɗannan littafan su sun ka ta sama ɗalibin mai kwano hankali. Saboda haka dole ya gigice, dole ya rikici. Amma mu abin da muka cewa yanzu, tun da ɗalibin mai kwano ya kasa, don Allah ku koma samu wani. Murtala Bello yana nan, babu abin da Murtala Bello zai rage, ya ƙarawa ma zan yi. Saboda wannan matsala ni sun nika a zauna mutane a walwale zare da tsakuwa a kanta, a walwale ma mutane gaskiyar al'amari. Duk wani nuku-nuku a bar. Yanzu Allah ya hutar da Malam Musa Lukuwa, ko kallo ba ku ishe shi ba, insha Allah. Ko ishara Malam Musa Lukuwa bai koma yi da ku. Abinda za mu yi shine mu buɗe littafi mu yi karatu. Kuma wallahi in iskanci ka taho da shi da dibin mu, ka san mu wallahi sito sito a gare mu na guguwa. Saboda haka duk wanda aka so, abin da ya kamata ku sani, na farko dai ba a yi muna barazana da jami'an tsaro, balle a ce to a faɗa ma kwamishinan 'yan sanda ya zo ya gayyace su kwana 2 su ba da hankuri. Shi ha wannan walakantaccen Ɗahiru Bauchi ya soka. Kusan abin kunya, wai bayan ya soke Ɗahiru Bauchi, DSS sun hakamo shi, da sun ka fara ba shege kashi, sai ya ce Allah a taho shi ba da hankuri. Dama Hausawa suna cewa shege na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Don haka sai gashi ya hito yana faɗin ina roƙon iyalan, to wanda kace kahiri na kuma haka roƙo shi hankuri. Don Allah shi ya wato ni abin da na ɗauka wallahi amana su Malam Jafar ta Allah ya hisuwa. Dama Ibnu Asakira yana cewa luhumul ulama'i masmuma, naman malamai guba ne. Kuna tsammanin wani ya zo ya sa su Malam Jafar, su Malam Auwal Albani Zariya gaba yana zagin su, Allah ya ƙyale shi? Kuma wallahi kun san tahowa te Sakkwato ya gama kunyar duniya, don in dai ɗana ya haihu ya san kunya, bai koma nuna huska te social media, saboda duk duniya kowa ya gane makaryaci na. Don Allah akwai wallahi in ka hikihi rashin ganewa zuwa ne Sakkwato, ka san makaryaci na, kuma ka san cewa abin da ya hana mai bayyana shine hujjoji. Ku bari mu ci gaba da karanta littafin. Ga mai gida, ga mai gida, Al-Muhalla bil Asar, Ibnu Hazm az-Zahiri, bijinin malamin sunna. Kusan ina hikaito muku abiyat nashi da yawa, inda duk yayi magana ya ce hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza.
Kamar yadda an ka samu waɗanga masu kariyar mallaman bolage, to ai mallam wani ya ce kaza. Shina Ibnu Hazm az-Zahiri yake cewa anaimun anta an kutubil hadisi wa ma ata anil Mustafa fiha min ad-dini ka Muslimin wal Buhari allazaini huma shadda ura ad-din fi an-naqli wat tabyin aw la bi ajrin wa ta'zimin wa mahamada min kulli qawlin ata min ra'yi suhununi. Matasa na can na cewa hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, kuna cewa to ai matsalan malamai hisabi to da wa an kai saɓani? Zo haɗa mana da wanda an kai saba. Wallahi ka dai shiga ɗariƙa ya hima. Maganar ka zo kana cewa an yi saɓani da malamai hisabi da sahabban manzo Allah an kai saɓani, wallahi ka koma ɗaya don maganar ta'alidanci da mallan wane, ka ɗaya shiga ɗariƙa ya hima. To ga abin da Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce. Allah ya ji kan maza, Allah ya ji kan maza. Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce mas'alatun, ga wata matsala, ku tsaya ku saurara. Shahi na 302, shahi na nawa? Shahi na 302, Ibnu Hazm az-Zahiri. Kuna fahimta? Al-Muhalla bil Asar, shahi na 302. Ga abin da Ibnu Hazm ka cewa, ya ce mas'alatun wa man saha indahu bi khabari man yusaddiquhu. Wa man saha indahu, duk wanda ya inganta a wuri nai, bi habari man yusaddiquhu, ta hanyar labarin wanda yake gasgastawa, wani na wanda kana gasgasta shi ya baka labari, min rajulin wahidin amra'atin wahida, mutum guda ko mace guda, abdin au hurrin, ɗa ko bawa, au amatin au hurra, ku yangata ko iya fasa'ida har zuwa abin da ya sama. Ibnu Hazmin na cewa mutum guda ka samu labari wanda kai yadda da gaskiya tai ya baka labarin annal hilala qadaru iyal bariha fi akhir sha'abana, cewa an ga jinjirin wata ƙarshen watan sha'abana, fa furida alaihi sawm, azumi ya zama farilla wajibi ga duk wanda ya samu wannan labari. Wannan ya ce to in mutane ba su yadda ba, ya ce saman nasu aulam yasumu, ko mutane sun yi azumi ko ba su yi azumi ba, duk wanda ka aminta da shi ya baka labarin lallai an ga jinjirin wata jiya, ka yadda, ba ce ma ya shi ya gani ba, labari ya baka cewa lalle gari kaza ko ƙauye kaza an ga jinjirin wata, ka yadda da gaskiya ta yi, ya ce azumi ya wajaba gare ka, saman nasu aulam ya sumu, mutane sun yi azumi ko ba su yi azumi ba, in jiwa in ji Ibnu Hazm az-Zahiri. Ga Almuguni, babban bijinin malamin sunna, wato kuna fahimta, Ibnu Qudama, ga abin da Ibnu Qudama ya faɗa a cikin Almuguni. Abinda ya sa kun kaji ina ɗan wato ƙoƙarin in jawo su, wala makaman suna can aje. Kuna fahimta? Makaman suna can aje, kuma ba za ku fahimci haka ba. Wallahi ni na hisu in za a kira mu, a kira mu majalisar mai alhurma sarkin musulmi. Kun fahimta? Abin da ya sa kawai hilin su kuwa hili ya inda kowa na iya tahowa ya gani a yi gaba nai don ya shaida ko bayan mutuwanmu ya ce lalle yaran nan wallahi abubuwan da suka haɗe sun tara makamai, amma wani hujja. Amma abin da ya sa nika son a yi gaban mai alhorma sarkin musulmi, ni wallahi abin da nika so mai alhorma sarkin musulmi ya kira CP, ya kira director SS, a ce a kawo motocin jami'an tsaro a sa mu kursalin nan na mai alhorma sarkin musulmi, a gayyato mallamai da ko ina cikin Najeriya inda za a ɗaukowa, in ma wajen Najeriya, a zo a soka murin nan a aje kyamarori, a tuhume mu da abin da aka son mu kare kanmu, mu buɗe littafi mu karanta mu fassara, mu ce kuma in ba mu gane larabcin ba a fassara muna. Kun san dalili? Ina yi muku rantsuwa da Allah, bi iznillahi, in dai Allah ya kaddare shi ya shirya, in an kai tattaunawa nan gaba ne sai ya karɓi gaskiya hannunmu. Saboda mi? Saboda wala to la ka dai san gwargwado Allah ya ba mu fasaha ta bayani. Gwargwado Allah ya ba mu fasaha ta bayani. Muna da shortcut inda za mu jefa saƙon kuma ya isa. Don shi hagga Allah ya jarabe wasu nan Sakkwato. Wallahi sai sun zo su yi raddi, sai kuma su kire ka su ce di ba ha gani nawa mallam Murtala Asa da raddi. Wato sai ya roƙe ka don Allah ka saurara ya yi ma Murtala Asa da raddi. In yana son a kalli raddin sai ya ɗauko hoton Murtala Asa da ya gama da nashi. Sai ya ce tattaunawa tsakanina da Murtala Asada. Sai wani ya aza wani abin da na ko da ya ka buɗa sai ce kai ɗan iskan gana da Allah ruhe shi. To kun ga wato abin da ba su gane ba, waƙa ba da karɓuwa da wurin Allah ne. Kana iya kafi wani ilimi, amma sai Allah ya jarabe ka ya bashi karɓuwa bai baka ba. To in ka san Allah sai ka dogara ga Allah, ka ce lalle wannan abin da wurin Allah ne, ba wayon wani ba ne, ba dubarar wani bace. Wasu na nan bakin ciki kullun jiran suka yi wata matsala ta samu Malam Musa Lukuwa, kuma kullun lahiya shi haƙarawa. Sun yi mai ƙarya, sun yi mai ƙazahi, sun yi mai komi, kullun da awar gaba ta kaci. Ita wagga da awa wallahi ita kai ma gata ba kai kai mata gata ba. Wallahi da ka barta shikenan sai a gano baka tare da kowa. Duk wanga abin da kuka gani wallahi yau in jarabawa ta samu Murtala Bello ya bar da wallahi kowa bai tahiya da shi, saboda ba Murtala Bello aka bi ba, da awata aka bi. Da yawa waɗanda sun ka gwada sun ga ana ta musu kabara Allahu Akbar, Suna hita Allah sun haga kowa ba su hita da shi ba. To sai abin ya koma musu cikin ciki, sai sun koma ƙarƙashin ƙasa. Duk da wannan abin da kuka gani ya faru tsakaninmu da Malam Idris, dan nan Sakkwato an ka shirya shi. Malam Idris in yayi muna martani mun karama, sai wasu su ari wannan riga za su kare Malam Idris, saboda dama suna da haushin sun taba haɗa kai da yan bid'a, an kai tawa Malam Musa Luku abubuwa ba su yi komi ba. To yanzu bari a bi ta ƙarƙashin ƙasa, sai a nuna Malam Idris za a karewa, sai a zo a yi ta martani don mu yi magana a kansu. Sai mu ce awa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izzan alayya karim. Kuma wallahi munafuki ɗaya ka faɗa ɓoye, wallahi in ban son ka faɗa ma zan yi, ban son ka mi za ka yi min? Amma magana in koma in laɓe in yi ta saran ƙafarka, in yi ta saran ƙafarka, kai Allah dai ya kawo mana sauƙi. To ga abin da Ibnu Qudama, kuna fahimta? Ibnu Qudama al-Maqdisi ya faɗa. Ibnu Qudama shi ma gashi a cikin Al-Mughni shahi na 139 ya ce fasalun, ga wani fasali da zai yi bayani. Me abin da zaka bayani? Yace wa in akhbarahu mukhbirun bi ru'yatil hilal, idan mai ba da labari ya baga labari da ganin jinjirin wata, ya siku bi qaulihi, wanda ya yadda da magana ce, wani ya baka labari ya ce wani eh lalle an ga jinjirin wata wuri kaza, ya siku bi qaulihi, ya yadda da magana ce, lazimahu sawmu, azumi ya lazimci wanda an ka ba labarin. Wa in lam yathbut zalika inda al-hakim, koda wannan bai tabbata ba a wurin shugaba. Wani ya baka labarin an ga jinjirin wata garinmu, amma an zo an faɗa ma sarkin musulmi, sarkin musulmi bai yadda ba, ya ce azumi ya wajaba gare ka, kai da an ka ba labari ka yadda da shi. Kai ga sunan, ga irin su Ahkamul Qur'an na babban malami Ibn al-Arabi, ga irin su Al-Istizkar na Ibn Abdul Barri an-Namari, ga irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, ga sunan. Amma abin da nika so a taƙaice shine in ce muku, don Allah kakku yi rigima da kowa. Duk wanda ya ce muku ai malaman nan naku sun cika rigima, sai ku ce mai don Allah in ka haihu ce malamin ka ya aika takarda a kira su. Kar ku yi rigima da kowa. Duk wanda ya ce muku ai matsala ce kowa khilafi, don Allah akwai wani wanda mun ka ci da sasi ya bi ra'ayin mu? Abinda mun ka ce mu ita a fahimtar mu, kuma wallahi ba wanda ya isa ya jishe mu daga fahimtar mu sai hujja, dalili, hujja, littahi da littahi aka maganin ɗalibin ilimi. Amma don ka ce kayi surutu ko kayi soke, don Allah suka tana wa su Malam Musa Luko wani abu? Inda suka tana wani abu da yanzu ko ƙasar Malam Musa Luko akwai. To abin da ya kamata ku sani, wannan taimakon Allah na, Allah yana taimakon da'awar. Yanzu matasa suna nan suna karɓar da'awar. To shi a tashin hankalin su Luko ya canya gari. In ka shiga cikin jami'an tsaro sai ka ji ana faɗin sunna sat. In ka shiga cikin gari yan gargajiya kawai duk ɗayansu mun kwashe su. To tashin hankali duk wani matashi yanzu an bar nuku-nuku, hujja aka so. Tun ana don Allah ba ku san sadda ana jama mutane kunnuwa ba, in za su yi ta ce wurin hayaniyan nan kakkata hican, sai yaro ya laɓe. Wata rana da ka ce ma mutum kai ya zo ga wuri sai ya zo. Ba haka an kai ta yi ba, wasu sun ka to sun kai ta ƙoƙarin dai a yi makirci a yi kaza. Ga da'awan nan kullum albarka Allah ka sa mata. Misa Allah ka sa mata albarka saboda bata dogara da kowa ba sai Allah. Kai wallahi ka san gatan Allah na, abubuwan da aka kullawa ana makirci makirci, ana zugi, ana ƙoƙarin ayi kaza, ba ha kowa ya ba da kariya ba sai wa? Sai Allah. Don haka dai ƙarshe abin da nika so in ce muku, ɗalibin mai kwano in sun koma yo ma shiri to ka sake ka koma su koma yo ma sabon shiri ka sake. Ina jin harko ba su yi mai bayanin kware ba, saboda da to ya dace ya taho. Don Allah duk Sakkwato akwai wanda ya gane ga hili? Don Allah bai zama ta kubli ba. Kai ka ce namiji haki ka koma cikin ɗaki, ai Murtala Asad ce ke shegiya baki hituwa da cikin ɗaki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.